Satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Orphanage home zamu. Ka riga ka san damuwa na. Ban da hope yanzu. Eh? Ka san cewa ba zan taɓa aihuwa ba. I told you.
Kwarai kuwa, haka zaka ce, tunda ba abin da na iya sai balbalin bala'i. Furera, sai an jima.
Mutu abin da yake damun mu. Mutane suna cikin zulumi da tsoro na wannan mummunan tashi hankali har da aka yi garin Kanya tara, amma ku ba ruwanku.
Ni wannan abu wallahi ya ihe ni. Tunda mai gida ya wannan ƙwaya, shi kenan ijin ga miki kusan kwana 3 kenan ko bacin arziki ba na samu in yi.
Mu sa ido game da mutanen da suke kai kawo a cikin wannan gari namu.
Daɗin Kowa.
Sannu sannu, gyara goyon ki kada ya faɗi. Sannu sannu.
Alawiya! Wo Alawiya! Da kina cikin gidan ban ji motsin ki ba?
Ina ciki baba, ina kwana?
Lafiya.
Tashi lafiya.
An tashi lafiya amma ba lau ba Alawiya.
Me ya faru?
Ba Alawiya. Ai ni jira nake kawai jiya. Wato in ji an yi tsawa da cida da walƙiya ta irin ruwan sauran da aka runtuma jiya a garin nan.
Sauro kuma baba?
Bari Alawiya. Tun da Allah ya yi ni, Alawiya, ban taɓa jin masifaffe, fadababben sauro, jarababbe, alƙur'an irin sauran jiya ba.
Kenan jiya ba ɗaura maka gidan sauro ba da mangariba.
Ikon Allah. Alawiya, ke ana ruwa ya ci makaɗi, ke kina ganga ta jiki. Iye? Ke kin ɗauka wannan masifaffen sauran da zamani irin wannan sangen na mutanen nan kina jin zai iya maganta shi ne? Iye? Haka fa cijit. Cijit sauran na suka rinka wannan sangen. Cit, cijit, cijit Alawiya. Cira suke, cira suke. Ka Allah sauƙi.
Baba kenan, sauro ne fa, ba fa ƙwaro ba.
Yar bakwala uba, ƙarya zan maki? Ye? Ni ce wai ƙarya zan maki? Ye? In ba da Ba irin wannan sauro, Alawiya, alƙur'an wani da ya kafa min fi ƙasa. Da ya zuƙo jini, Alawiya, ina jan haɗa ɓargo sai da haɗa ya zuƙo wannan masifaffen saura.
To shikenan, ka kwantar da hankalinka. In Allah ya yarda yau da mangariba zan ɗaura maka gidan sauro, yana nan sabo ne tal a leda.
Yauwa Alawiya, kina ji ko? Yamma na yin lu kafin almuru ta ƙarasa, kin gane? Da lafiya ɗan ɗaura shi da wuri. Wannan sauro, wannan sauro, ɗan banzan sauro. Ɗan banzan sauro nan da zamani, shi ba magani yake ji ba. Kai alwala, kai ta addu'a, kai ta addu'a. Matsiyacin sa ya sarnano ya shigo, ya shigo ya cutar da kai. Allah. Alawiya.
Na'am.
Dama ina so mu yi wata magana da ke. Kina ji na? Ki kasa kunne ki ji da kyau. Kin gane ko? Ki kasa kunne ki ji abin da zan ga miki, Alawiya. Kin san lokacin nan malamai suna gaya mana lokacin da muke karatu. Kin ji ko? Suka ce waladatka ummuka ya bina Adama bakiyan wannasu haulaka dahikan masaruran. To amma sai suka ce mana fa amal linafsika an takuna baku yawma mautika dahikan masaruran. Suka ce kai ɗan adam, kai ɗan adam, ranar da ka faɗo daga cikin mahaifiyarka, ka faɗo ne kana mai rusa kuka, inya, inya, inya. Amma ƴan uwan mahaifiyar nan taka da ƴan uwan mahaifin nan naka sun taru, murna suke, suna ta faman murna da dariya, suna cikin farin ciki, an samu ƙaruwa. To sai aka ja maka kunni, aka ce kai ɗan adam, ka aikata abin da yake ranar da waɗannan mutanen ke rusa kuka, ranar mutuwa kake nan, wayyo, nan da mutum zai bar duniya. Allahu akbar, wani ya tafi, wani ya tafi. Suna kuka, to kai kuma da ka tafin, kana cikin murna da farin ciki, kana ta a gaggauta a kai ni ramina, a gaggauta a kai ni ramina. Ina fata kin gane abin da nake nufi. Abin da nake so da ke, Alawiya, kin gane ko? Ki aure. Kuma babu wanda ya kamata ki aura, kin gane ko? Sai yaron kirkin nan. Nuhu, Alhaji Nuhu, Allahu akbar. Yaron arziki wanda yake ganin girma na, yake ganin kimata, yake kyautata min, Alawiya. Ya na ji kin ji shiru? Ye? Ko da yake ma dai, ai shiru din ma amsa ce. Alƙur'an shiru din ma amsa ce. Eh, Alawiya, kina ji na ko?
Allah ya mana zaɓin mafi alkhairi.
To, amin. Yar iya. Eh, yar iya, Allahu akbar, Allahu akbar, yar iya an zo. Yo Allah, yo Allah na. Haba Ladingo. Tsakaninki da Allah wato sai ki fakare, ki zo ki laɓe. Ina ganawa da ƴata, a shikenan ke ma kin zo kin kasa kunnuwa sai kin ji abin da muke.
Ni fa malam yanzu na fito. Fitowa ta kenan na zauna.
Shine kika je kika raɓe, kina jin abin da muke ko?
To, ni dai bari in je in anso kayan kalaci.
To, je ke kin dawo. Malam. Malam.
Ina jin ki.
Malam.
Ina sauraron ki, yar iya.
A gaskiya fi sabilillahi abin da kake mun bana jin daɗin sa. Wannan wace irin magana ce haka mai warin kalanzir? Duk maganar da ta fito daga bakin ka malam babu taunawa. Kawai sai ka watso min ita. Ka riƙa min magana kamar fita kashi furututututu.
Kai, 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 kai.
Wani irin laɓe? Ya za a yi muku laɓe? Gaskiya ni dai na gaya maka bana so ka ƙare min irin wannan ehe.
Yanzu daga cafa ne amin.
To ni ma da na fito me na ce? Eh? Ca ne fa Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Ko da ka haka kuma ka ji na ƙara wani abu.
Eh, amma Nuhu ɗin ai shine alherin. Alhaji Nuhu shine alheri, ba irin waɗannan yaran wanda suka yi karatun zamanin nan ba. Eh, ba sa ganin kima, ba sa girman mutane. Da kai ma yaro magana sai sadakar arziki ba sa bayarwa, da kai magana sai ka ji yes, yes. Mi ko ma me suke nufi da yes? Gaba nan gaba Allah rufin ɗaki ki rinka runtuma ta da duka. Allah alƙur'an rufin ɗaki da duka.
Stella, ki shiga mota.
No, mu yi magana a nan wurin.
Menene ya faru?
I can't sleep. Ina cikin damuwa. Na rasa inda zan yi da rayuwana. Kwata-kwata maganar Solomon ya bi ya dame ni.
Amma da muka je gidan yara suka ce mun Solomon ya gudu long time ago. Aka tabbata an yi report a police.
Ni ban yadda da wannan maganan ba. Gaba ɗaya na shiga ruɗu game da wannan maganan.
A gani na ba rudu a ciki. Jami'an yara suka ce mun haka.
Shall I be frank and be sincere to you? I'm suspecting something. Ina zargin wani abu.
What is that?
Ina zargin ka.
Na san cewa ka haɗa hannu da wannan mutanen kun je kun siya min da yaro na.
Yaya Stella, yaya zaki zo nan and you want to torture me?
Ba wani maganan torturing. Ni dai kai ka fita min da ɗana, shikenan.
Stella, ki tuna fa. Solomon ɗanmu ne. Then why are you suspecting me?
Babu wani maganan suspecting. Ni dai kai ka fita min da yaro na, shikenan.
Na fi ki damuwa fa. Na fi ki damuwa.
Then show me. Ka nuna min cewa ba ka damu. Ka nuna min cewa baka da hannu a wannan maganan.
Kamar yaya?
Duk inda za ka yi ka fita min da yaro na, ka yi.
Ai kin san ina ƙoƙari. I've tried my best, ina ƙoƙari.
Ina ma, ina ma.
Ina ma, ina ma me?
Ina ma in ga Aminu AK kasam, shi kaɗai na tuna wallahi.
Wallahi ni ma shi nake tunani.
Kai, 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 kai. Shege. Wai wa ma ya san da yake ma yanzu?
Ai kawai Aminu ya zama abin da ya zama. Ni fa yanzu tsoron Aminu nake ji. Dan ko ya zama abin tsoro. Ba an taɓa shi a waya.
Allah ka taɓo shi. Ka ce mai ne garin ba daɗi. Guys, muna buƙatar supply. Sharp sharp da Allah. Ta shiga ne?
Not reachable at the moment. To ina ga yayi nisa.
Ka kira Glo ɗinsa. Ka kira Glo line ɗinsa. Ya ɗaga?
Ya ƙi ɗauka, babu. Ta ƙi shiga.
Garin ne ba daɗi. Ga ɗan iskan nan Bad, ba a maganin ƙeyarsa.
Kai baka da labarin Bad ya gudu wajen kakarsa ne?
Da gaske?
Ka san halin namba 5 ɗinsa, ya uzura masa gaba ɗaya. Shi yasa ya yi balaguro ya koma wajen kakarsa.
Haba.
Ga rantsuwa ga gaskiya, ai sai aiki ya min yawa.
Kai. Gaskiya kwata-kwata garin ne ba daɗi. Ga rashin Bad, ga rashin Aminu AK. To yanzu ya za mu yi?
Kwata-kwata na rasa me zan yi. Kwata-kwata ban da idea.
To yanzu Ya za mu yi?
Babu 'yan hannu? Amma ka san me?
Small but mighty. Kai ka ƙara mun duka. Gaskiya abin da ka faɗa za mu yi. Shine all and all. Ina bayan ka.
Ka shiga bayan mu je. Ja muka kai mu ɗanka. Allah ya.
Na dawo bai same ka.
It's personal.
Yaya personal? Menene personal?
It doesn't concern you. Bai shafe ka ba.
To, a matsayina na mai gidanka, bai kamata kana ɓoye mana abubuwa. Eh? Saboda yanzu we are one.
A matsayina kuma na matarka, ina da 'yancin yin harkokina ba tare da sai ka sani ba. So just leave me alone.
Babu wani 'yanci. Yanzu ina gani ka canja kwata-kwata. Menene matsala?
Amma ka san damuwana, ka san matsalana.
Of course, yes. Amma wannan damu da kana yi bai zai magani komai. Abun da ya kamata kana yi shine addu'a.
Ni ka bar ni, just leave me alone.
Ah, Stella?
A matsayinka na mai gidana, ai ya kamata a ce ka san damuwana, ka san matsalana. Amma tun da bai dame ka ba, sai ka ƙyale ni.
To, abun da ya sa na faɗa haka shine saboda lafiyarka. In kana damu bai zai magani komai.
Ni ka rabu da ni, ka daina sa min ido.
Stella, ba ka sani ba, komai abun da ya shafe ka, ya shafe ni.
Kuma abun da ya safe ni kuma ya safe ka, saboda we are one.
Dole in damu da mutuwan Abiola. So ni kai ka bani.
May his gentle soul rest in peace.
Kar ki ji tsoro na, ni ne Kunle àbúrò Madina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa. Ubangiji Allah ka bi min kadina. Ina matar aure, ƙato kamar ka, ka shigo min gida ba sallama.
Yi haƙuri anti, na ce salamu alaikum ba ki ji ba ne.
Kunle, lafiya, menene ya dawo da kai?
Wannan awon igiyan kuma me ya dawo yi?
Kin gan shi nan, wawan yaro ya shigo mana gida zaƙe-zaƙe ba sallama.
Sai ka ce ɗan masu gida.
Ka fita, ka yi waje ko in maka ihu.
Wurina ya zo, kuma ya ce ya yi sallama, eh? Kuma ya zo ya baki hankuri.
Au, saboda wurinki ya zo sai ya keta mana haddi ya shigo mana gida sakaka ko?
Ki yi hankuri.
Haƙuri? Da an yi magana sai ki ce haƙuri?
Ina zama na lafiya, eh? Ka dawo ka jawo mini magana, eh?
Au, Madina, ni ce mai maganar? A dake ni kuma a hana ni kuka? Taɓe can.
Ma bo ka sọ̀rọ̀.
Aniyar ku ta bi ku.
Bari malam ɗin ya dawo, wallahi sai dai ya zaɓi ɗaya. Ko ni ko shi, aikin banza aikin wofi. La. Ta kama masa hannu.
Ina jin ka.
Wato abin fa ina gaya ma Malam Musa da ban mamaki.
Iye?
Ai ƙwarai kuwa. Mutane ba adadi?
Haka za a yi?
Kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Musa, ya ƙoƙari?
Abu?
Malam Haruna.
Malam Bukar.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Masha Allah.
Kai.
Ya dai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani abu na gani wallahi a garin nan ya ban mamaki, ya ban tsoro. Ka ga yadda mutane suke shigowa garin nan ko mota mota?
Ai wato magana da muke tattaunawa kenan yanzu. Ai na gaya maka gari ya ruɗe. Duk wanda ya ga cincirin da mutanen da suke shigowa sai hankalinsa ya tashi. Wasu manyan motoci ne suke sauke su, ka gane ko? Wasu a garin Rumbun Ƙaya, wasu Shurin Tsaba. Ai duk mutanen da suka shigo nan wato fa suna da matuƙar yawa.
Irin waɗannan mutane haka, Malam Haruna, daga ina suke haka?
'Yan gudun tsira ne daga Kanya Tara.
Daga Kanya Tara suke tahowa?
Bari ne maka gwari-gwari. 'Yan gudun hijira ne.
'Yan gudun hijira daga Kanya Tara suka taho nan garin Daɗin Kowa?
Ai wannan babu wani abin mamaki. Idan muka yi la'akari da irin abin da yake faruwa a can, mutane suna cikin yunwa da tsoro da fargaba, ana ta kashe mutane, ana yi wa yara fyaɗe. Kai, abin babu daɗin ji.
To, Bukar, ka ji abin da yake faruwa.
Gaskiya ni abin da yake ban tsoro shine abin da muke ji daga nesa. Yau gashi ya zo mana kusa, har nan garin Daɗin Kowa.
Ai, ba wannan ba ne. Babban matsalar ita ce waɗanda suke shigowa ba mu san da me za su shigo mana ba.
Kamar yaya kenan?
Wato ainihin ɗabi'unsu masu kyau da marasa kyau. Waɗansunsu suna ɗauke da cututtuka fa masu yaɗuwa.
Turƙa shi. In dai haka ne fa mun shiga uku.
Ba mu shiga uku ba. Domin waɗannan mutane 'yan uwanmu ne da suke buƙatar mu tausaya musu, mu taimake su idan da hali.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu dai mu ci gaba da taka tsantsan da saka ido akan duk wani abu da zai shigo Daɗin Kowa wanda ba mu amince da shi ba.
Gaskiya ne.
Amma kada mu kyamace su, mu taimake su idan da hali.
Allah ya sauke.
Amin. Ni zan je in gane wa idanuna abin da yake faruwa.
To yayi kyau. Yayi kyau.
Likita bokan Turai, sai an jima.
A'a.
Ka dai bar ni fa a matsayina. Babban soja.
Ana ba kana kin karɓa. In za ka ansa ka ansa kawai.
Na gaya maka, ka dai bar ni a matsayina, ka daina kira na da sunan da ban kai ba. Ni ba likita ba ne.
Kai ka san haka.
Shi kenan.
Ka yi aikin jinya, ka ba da magani. Ai shaura kiris ya rage. Ka fara fiɗa a shago.
To Allah dai ba mu sa'a.
Likita bokan Turai, ba ku so a mutu, ba ku so a zama lafiya.
Soja marmari daga nesa. A da lafiya.
To ni ma dama nan din
Ka san su suka fara ba harkar tsaro.
Eh.
Ni dama wanda zan je in duba.
To ni ma nan zan yi.
To mu ranka ya.
Anti, matsala ne motar mu ya samu hanya shine muka kwana kuma dina gaji wallahi.
Naji. Me ya dawo da kai? Me ka zo ka yi min kuma?
Anti, ba kuɗi ne, ba aiki, shine na zo ko zan samu kuɗin jajari.
Anadi?
Eh, anti.
Ka san dai halin da nake ciki a cikin gidan nan da abokiyan zamana. Ba ma jituwa.
Idan magana salamu alaikum ne zan dinga yi, anti.
Ai ba magana salama ba ce kawai ba fawo.
Matsala menene, anti?
Duk mutum na duniya yana so ka ba shi hakkinsi na mutum. Ka girmama shi, ka fahimce shi.
Ba komai anti, zan dinga yi.
Ha, kule. Kana cewa ba komai ba komai, da komai yo? Kule. Bari zan yi shawara mu gani abin da ya dace. Ka san dai zama aure nake yi tare da kisi a cikin gidana.
Kwanta, kwanta, kwanta. Kwanta to, kwanta. Sannu, sannu, sannu.
Hajiya, sanyi lulluɓe ni.
Sanyi? Da wannan zafin Fauziya kike jin sanyi?
Ki lulluɓe ni.
Sannu. Yayi?
Wayyo Hajiya, cikina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Ya nike jin gidan kai?
Malam, ka dawo?
A Ladingo?
Na'am.
Nan wurin zama ne?
Tabarma ce, zauna.
To, ya wai bismillahir rahmanir rahim. Yawwa, kai.
Wani ma ɗan kashin gida ne nan bacci yake neman fige ni.
Ikon Allah. Ladingo?
Na'am malam.
Wai ina Aminu na ne?
Aminu fa malam.
Wallahi ina son jan Aminu kusa da ni, wallahi ina son jin sa, wallahi ruwa a jallo nake neman sa, Ladingo.
To malam, ni yaushe rabon da in ga Aminu a rayuwata?
Ladingo, wace irin magana ce wannan abu haka ban barkwai ba daɗi saboda Allah saboda Annabi ye? Da Allah ina Aminu na yake, Ladingo?
Ai malam, rabon da in sa Aminu a cikin idaniyata. In ka bani lissafi kace in ƙirga maka kwanakin, ni kaina ka bani aiki.
Ladingo, dan Allah, dan Annabi, dan Allah a ci geto inda Aminu yake. Dan Allah Ladingo, ina son jin Aminu, wallahi ina kewar rashin Aminu gidan nan. Allah.
Malam, zan gaya maka ƙarya ne? Ka tambaye ni iya gaskiya ta abin da na sani shi na gaya maka, wallahi ban san inda Aminu yake ba malam.
To, ina Alawiya?
Alawiya ta tafi nan gidan ƙawarta, amma yanzu insha Allah za ta dawo.
Da Allah, ki ɗan je ko nan makwabta kin ji? Eh, da Allah su ara miki tarho. Sai a zo sai a buga sai a je inda Aminu yake. Eh, sai kin sai mu ji lafiyarsa ko?
Malam, aran tarho.
Ladungu, ko ba kya shiri da makwabtan ne? In ba na nan ku ta faman masifa da fitina. Ye?
Gaskiya malam, ba gidan wanda zan je yawon aran tarho tsakani da Allah.
To ko kyashi ne da hasada da bakin ciki. Allah ya ba su waya. Ye, tarho, ki je ki karɓo Ladungo saboda Allah ki ce ba za ki je ba dan Allah Ladungo. Kin gane ko? Da Allah ko wajen tsahara mai dan wake. Ran ma na gita ne tana ta fama mai wa ƴar uwarta waya. Ana sada zumunta. Ki je ko wajen ta tsahare. Dan ba mu aran wayan nan taki tarho za a je a buga mu tambayi inda yaran nan Aminu yake. Mu ci inda yake mu ji lafiyarsa.
Kaga irin magana taka ko? Duk abin da ya fito daga bakin ka fa yaɓa min kake yi malam. Wai wane irin rayuwa ce wannan?
Ya za in baƙin ciki, malam? Abu ne abin zamanin nan. Ya zan je in ce a bani aron tarho? Kai ma ka san wannan ba mai yiwuwa ba ne. Kar fa ka manta. Shi fa wannan tarho fa ba murzani ba ne, ba kuma tsakiya ba ne. Don haka ba a aransa. Abu ne na nasara wanda zaka iya karɓowa ya lalace a hannunka ina ka kama.
Shikenan, kamar kumba kamar katanta. Alƙur'an yadda baki taɓa jin nauyin ki runtumo min bakan magana ba, Ladingo. Ni ba shi yasa duk abin da ya zo wala runtuma miki zan yi. Dan na san da ni da ke ai ƙwarai sama ta san ta kasa ne ko kuwa? Kin zo kin ce wai ba tsakiya bace ko murjani ko? To bari in ga miki. Zinare ma, zinare, kin san dai daraja irin ta zinare ko? Da cinko. Shi ma na san lokacin da mata ke zuwa su aro, kuma har yau wannan abin arzikin ba a fasa shi ba. Ina ga wannan tarho, tarho wannan za a ɗauko a yi magana, a je a bayar, a je a sai ki ce min wai sai an zuba kuɗi. Dan tsabar lalata yanzu shikenan a mutuncin maƙwabtaka ma.
Malam, ka fi kowa sanin halina. Ba abin da ya min zafi da abin wani, ballantana har in sa ido akan abinka. Bare har in kai ga hannuna ya taɓa a samu matsala. Don haka ni ba zan je yawon aro maka tarho ba. Ina ganin shawara guda ɗaya ce. Ka yi haƙuri, idan Alawiya ta dawo sai ta san yadda ta yi ita a samu a buga masa.
Da tuntuni ma kika faɗi wannan, Ladingo, da an zauna lafiya wallahi, amma kullum sai ki sirnano bakin ki da surnan da man baƙaƙen maganganu. Ba kya ma haba.
Malam.
Na Ladingo. Ta samu ne?
Ni kamar wasu maganganu nake ji ɗazu a maƙota. Duk da dai ta kan katanga ne bana jiyo abin da ake faɗa sosai. Amma na ji wasu maganganu haka na ce bari ka da in tambaye ka malam, me yake faruwa ne a garin nan?
Eh, biri ya kama da mutum, Ladingo. Kin san malam malami shine idan garin nan. Na ji shi can sai baza labari yake. Ina cewa baƙi ke ta sauka daga Kanya Tara, 'yan gudun hijira.
Kanya Tara ma, malam?
Wai daga Kanya Tara, Ladingo.
Malam.
Maza da mata da yara.
To me yake faruwa a Kanya Tara, malam?
Shikenan an zo wurin. Ba ga matsalar nan ba. Lokacin da kika murɗe min rediyo ne magana akan dan me kika murɗe min rediyo, kika ce na cika jin labarai. To ai ga irin ta nan. Allah irin ku ne za a zo Allah a marmashe ku a ɗaki. Ya ke zo cinye ku da a ɗaki kuna ta fama hanga baki kuna bacci ba kwa sauraron abubuwan da yake gudana.
Haba malam, bakinka isar ɗanyen tutu. Kai kowace magana ta fito daga bakinka malam, kai faɗar ta kake yi. Babu gyara, babu linzami a cikin maganarka. To gaskiya bakinka isar ɗanyen tutu. In Allah ya yarda babu masifar da za ta zo ina kwance ina bacci ta tarmashe ni bija annabi sai dai alkhairi.
Shi kunne ai ba an yi shi kawai ka ji zancen cikin gida ba ne ko kuma ido ko da kuke da shi ma. Ye? A'a, ka je ka gani, ka kasa kunne ka ji me ke faruwa a duniya dan ka ilmanta. Eh, kai ma ka ilmantar. Shi yasa ke baki san duk abin da yake faruwa a Kanya Tara ba ne? Yan ta'adda suka je suka diran Kanya Tara, suka kunna ma garin wuta. Ye? Ye? Miji ya gudu ya bar matarsa, mata ta tsere ta bar miji, mace da goyo ta cire ɗan ta wargar.
To Allah ya sa mu cika da imani malam.
Amin Ladingo.
Ubangiji Allah ya ba mu da sauƙi.
Amin, amin Ladingo.
Wannan masifa malam har ina.
Wayyo Allah. Wayyo Allah. Allah dan zatinka. Ladingo, babu abin da ya kai zaman lafiya daɗi. Gashi da garɗi, gashi da ɗanɗanon daɗi wanda kai kanka duk wanda ya rasa zaman lafiya, Ladingo, wallahi bai san daɗin amfanin rayuwa ba.
Ai shi yasa malam Bahaushe yake cewa zama lafiya yafi zama ɗan sarki.
Ya ma fi sarkin, Alƙur'an zama lafiya ya fi zama sarki daɗi, ba ma ɗan sarkin ba. Eh, tunda shi yana da buri gaba ya zama sarkin ko?
Gaskiya.
To shi ko wanda ya riga ya zama fa, ai ya gama jefawa ya tafi. To Alƙur'an zama lafiya ya fi zama sarki daɗi, Ladingo.
Gaskiya akwai zafi sosai.
Anti Zubi, wallahi da kin sa AC a shagon nan naki, da kin ji hankalin customer sosai.
Yi Zubaida. So ku ji daɗin shan raɓa kenan ko?
Wallahi ba haka ba ne. Ai customer za sun dinga zuwa nan sosai.
To shikenan, Allah ya kawo kuɗin ai sai a saka.
Anti Zubi, ai ki gode wa Allah. Duk faɗin Daɗin Kowa wace take da shagon salon irin naki?
Gaskiya ne, to muna gode ma Allah, Allah ya kawo kuɗin sai a saka ni.
Anti Zubi, Wata magana ce ta kawo ni gurin ki, very important.
Na'am. To, ta me fa?
Akan maganar Alawiya.
Ita ce ta ce ki zo ki ce min tana gari?
A'a, ba haka ba ne. Na gane ta dawo ba ta zuwa ko ina. Shi yasa na ce to bari in zo in gaya miki cewa Alawiya fa ta dawo. Saboda haka za ta iya zuwa ku ci gaba da aikin ku.
Ni Zubaida, Ai idan ki gani a lahira kai na akai, ai ni zamana da Alawi ya riga ya ƙare saboda ta riga ta fi ƙarfi na.
Anti Zubi, me ya zafi haka? Me ta miki?
Yarinyar da har ta san ta gudu ta bar garin ta je wani garin. Haka kin san ta riga ta fi ƙarfi na. Ba zan iya ba.
Wallahi biki fahimce ta ba ne.
Irin ban fahimce ta ba. Ai Alawiya har shagon nan ta zo kuma na riga na faɗa mata zamana da ni da ita ya riga ya ƙare, ta fi ƙarfi na. Kuma na san Alawiya fiye da yunwa ciki na. Waɗanda suka san halin Alawiya da kamamanta sai babanta sai ni, saboda ni na zauna da ita, na san wace ce ita. Na karance ta yanzu tun da ta ga idanta ya yi, idanta ya buɗe, take irin wa'insu abubuwa har ta san wai ta gudu ta je wani gari. Ko ai ta riga ta fi ƙarfi na, ba zan iya ba a ƙara a gaba, na ma faɗa mata ta fi ƙarfi na.
Da kin dai ba ta dama dai ta zo kun ci gaba da aiki.
Kin ga magana ta kawo ki kenan, kuma da wata magana ke, amma magana Alawiya an riga an wuce gurin. Na riga na wuce shafin Alawiya. Dan ba zan iya zama da ita ba, na riga ma na faɗa mata. Ya kike min haka ne? Na ce miki ba zan iya zama da ita ba, ta riga ta fi ƙarfi. Yarinyar da har ta san ta gudu ta je wani gari, idan ta ya riga ya buɗe, gani take ita ta riga ta waye, daidai take da ni. Shi isa ni kuma na nuna mata ba sa'ar ta bace ni. To gaskiya ba zan iya ba.
Magana ta gaskiya, al'amarin Aminin nan ya dame ni. Abin nan ya ishe ni.
Wallahi ina nima dai lamarin Aminu ban san ma me zan ce ba.
Wai ɗazu babanku ne har da cigiyar Aminu.
Yau kuma baba shine yake jajen Aminu? Ko da kina ji ma an ce garin ba lafiya. Mutane sai shigowa suke cikin garin nan babu hijabi.
Kin ga abin da na fi jin tsoro ma kenan. Kar a je Aminu ya haɗu da wasu ɓata gari su daɗa burɗuma min shi daji.
To yanzu ina ya za a yi?
Al'amarin Aminu ban san yadda za a yi ba, ni dai ina ga kawai addu'a ita ce maganin Aminu.
To shikenan, bari na tashi na je wajen abokanan shi ko zan san inda yake, tunda dai ai ba za a bar shi haka nan ba ko?
Allah ya sa a dace.
Amin.
Alawiya.
Na'am.
Ki sauri ki dawo, kin ji ko?
To insha Allah.
Allah ya tsare.
Amin, sai na dawo.
To Allah ya kiyaye.
Yakubu! Yakubu!
Ka ji wacce sa idan ko?
To kai wace ce sa idan kuma?
Yayar kuma na Alawiya.
Ta ce yayar su Aminu ba.
Yayar ku ne. Baya dama ana ganin ku?
Gani kuma?
Gaskiya ne. Babba ya dama wajen ki za mu zo. An ba mu wasu kaya ne akan sari, shine muka ce to bara mu zo mu same ki ko za a daidaita.
Wannan sai dai ku kai ma Zubi ko da tana so.
Zubi? Za ta siya kuwa?
Ban sani ba, in suka yi mata za ta siya mana.
To babba ya dan taimaka mana da kuɗin a daidaita sahu mu karɓo kayan.
Na ji naku, ni yanzu ta abokinku nake, Aminu.
Aminu? Ai anti, mu ma wallahi mun daɗe da rabon, mun daɗe da ganin Aminu AK.
Ni ma rabona da in ga su Aminu tun ranan nan da na gansu tare da Rambo. Tun lokacin na tambaye su ina za su je ba su gaya mun ba. Tun lokacin ba wanda na ƙara gani a cikinsu.
Ku faɗa mana gaskiya.
Haba, babbar yaya, gaskiya kenan muke gaya miki. Ai kin san ba za mu jirga ki ba, ke ta wajen mu ce.
Ai ba ta yanda dai Aminu AK ya ɓata a garin nan. Kwantar da hankalinki, dole sai ya dawo gida.
Na miki imani Aminu ya fi ƙarfin ya ɓata ko a ci zalinsa. Babba yaya, to ya maganar ɗan adaidaita?
Ku yi haƙuri, ba ni da kuɗi.
Babba yaya, ɗan lalubo mana ko yaya ne.
Ni yanzu ta abokinku nake yi, sai an jima.
Tana da kuɗi fa, ko za ta haɗa mana hankali.
Daga ganin mu fa ta yi ta ɓoye kuɗin. Gashi za gashi ga kuɗin hannunta. Ganin mu ta yi ta ɓoye. Kada Allah mu tafi da Allah.
Ranki ya daɗe.
Ina yini, ko in ce barka da yamma.
Duk wanda kika ci daidai ne. Gashi nan dai yammaci ne.
Iska tana kaɗawa mai daɗi.
Gaskiya ne.
An yi lafiya?
Lafiya ƙalau, ya zafi?
To, alhamdulillah. Zafi lokaci. Hansatu, kin san wani abu?
A'a, sai ka faɗa.
Kayan nan da kika saka sun mai kyau sosai. Kin dawo yarinya sharaf.
Ka ji ka da wata magana. Bayan shekaru ya ja, ta yaya za a yi na koma ƙaramar yarinya? Ai mun kwana biyu.
Haka kika ce?
To ta yaya ido zai mutu a ce kwalli zai dawo da shi?
Ai ni ko idona ya kasa ganin aibinki.
Kai dai ci gaba da zuga ni.
Ai babu zancen ziga a nan. Har zuciyata nake magana.
Ya kamata kai tunani, mu ba yara ƙanana ba ne. Balle a ce mu tsaya muna yin nanaye.
Babu babu yaro a soyayya. Ni ko ina so mu yi maganar baiko.
Allah nuna mana lokacin.
Amin.
Ba dai tafiya za ka yi ba.
Magariba ta kawo kai, ina so zan koma.
To shikenan.
Wasu 'yan kaya ne na yi miki tsarabar su. Karɓi mana.
An gode, madalla.
Ga wannan ko?
Har da wahala kuma? To an gode. Madalla.
Haba, menene ne wani abin godiya? Sai ka ce abin a zo a gani.
An ce fa yaba kyauta tukuici.
Sannun ku. Dan Allah da Annabi ku taimaka min da abinci. Ku taimaka min dan Allah.
Wai ni yaron ka ne kana wani tijjama?
Dan Allah da Annabi ku taimaka min da abinci.
Amma ke ba kowa ce ko?
Wallahi ba kuwa ce, 'yar gudun hijira. Daga garin Kanya tara nake. Ba mu zo da komai ba wallahi. Dan Allah ku taimaka min. Ga yaro kuma ina shayarwa, bayan da yanda zan yi wallahi.
Kana ɗan 50 box ne mu ba su.
Kai ma fa ka sani fa idan ina da shi ko ba ni da shi.
Gaskiya ne.
Kawai kuka ta kawo gidan mutuwa.
Wallahi bani da yanda zan yi, ga yaro ina shayarwa a cikina.
Kin san me? Abin da za mu yi miki yanzu. Kin ga wannan layin?
Na gani.
Kin ga kwanan nan? Akwai rijiyar burtsatse a kwanan can. Ki tambaya ina ne gidan Sallau kowa naka. Idan kika je, mai taimako ne. Taimakon talakawa ne.
Gidan Sallo kowa naka yana taimaka mutane.
Allah ya saka da alheri. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Yawa.
Barka dai. Da ki ji ba.
Magana kake ne?
Eh, magana ko nake yi. Dan ca ne dan Allah dan Annabi, yadda Allah ya taimake ki ni ma ki taimake ni. Ba ni da aikin yi, ba aikin fari ba na baki. Ga iyali, kin san nauyin iyali. Here ka ta tiritiri da ruwa, wannan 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 ya kace kwaɗo. Kuma kin ga yadda dai ta kaya. Shine na ce dan Allah dan Annabi ki taimaka min, ki raɓa ni a kasuwancinki ko kuma ki taimaka min da aron jari. Ga Burera ba haƙuri, ba ta san babu ba. Wallahi in ka ce mata babu ma sai ta ce ba ni babu.
Gaskiya ɗaya ce, inda za ka riƙe amana da gaskiya da alƙawari, wannan ba matsala.
A alƙawari kam alhamdulillah, in Allah yadda an yi an riƙe an gama.
To shikenan, zan baka kayan yara na sawa. Ka ɗora riba kai ma ka samu wani abu a ciki.
Haka ne, to shi na gode, na gode.
Na Dudu! Na Dudu! Na Dudu, ka zo, ina son magana da kai.
To ina zuwa. Kina ji ko? Hajiya Maman Samira.
Yanzu na Dudu, Shikenan da mutunci na da komi? Ka ringa roƙe-roƙe a gurin abokiyar zama na ta haya?
Yau duk mutuncin ki na zubar ko mutunci na kaina na zubar?
Ni ba ban ɗau zafi a wannan maganar ba. In dai wannan harka za ta kawo rashin mutunci da tashin hankali, to fa a batta.
Wallahi ba za a batta ba. Ina ruwanki?
Da wannan roƙe-roƙen da kake na Dudu, ba gwanda ka koma ɗan ɓauro ba ka je ka saida ko da gona guda ce ka ja jari.
Wallahi baki da hankali. Ba zan sayar ba. Ke dai biki san ciwon kanki ba wallahi. Mun da kurkura.
Yanzu kenan na Dudu, kamar ni yanzu ka ringa yin abu kenan ba za ka ringa yin shawara da ni ba.
Asibiti zan yi da ke ba shawara ba. Ina ruwanki? Me ya kaki a ciki? Mahaukaciya banza, mahaukaciyar wofi. Ga fuska abu nan. Hajiya Mama Samira, harkar nan fa kamar an yi ta an gama. In Allah ya yarda ba za a samu matsala ba.
Wato in dai akan kuɗi ne kai kenan jaraba ka ba ta taɓa ƙarewa ba, sai ka je kai ta yin jaraba.
Ba ta ƙare ba. Nya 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 nya. Shegen baki kamar na Hajiya Mama Samira. Mama Samira. Wallahi harkar nan an yi an gama ta, insha Allah za a yi ta. Hajiya, Hajiya Mama Samira. Dan Allah ki fito, Hajiya.
Gafara dai.
Allah ya mana aiki gafara. Sannan zuwa.
Yawa sannu. Da Allah nan ne gidan Sallau kowa naka?
Banda ɗan banza, mijin Furera, uban Jimmala da Iroro. Kin zo yarinya, yaya?
Kwatance aka mu aka ce in zo gidan Sallau kowa naka zai taimaka mu, ni 'yar gudun hijira ce daga Kanya Tara.
Ikon Allah. Sallau, ni nan aka ce ki zo gidana zan taimaka miki? Yo ni ne ba aikin fari ba bare na baki. Ko ku ba haka ba, Furera?
Haka ne. Baiwa Allah, anya ko ba makawa kika yi ba?
Wallahi ba makawa ne ba, nan aka ce mu, nan aka mun kwatance da shi.
Wato abin da yake faruwa, wa'yansu shaƙiye dai aka samu suka turo ki wani za a yi wa izgilanci. To Allah ya anshi fatansu. In zama mai kuɗi hamshaki in kusa kai ɗan gwate.
Ba komai. Don Allah idan da ɗan ruwa taimaka min sha.
Yawa an zo inda zan iya, alhamdulillahi. Fure kan damo mata, kan damo mata. Kan damo mata ta sha. Ikon Allah, Allah sarki. Baiwa Allah, sannu ba. Ya yaron yake kuka ne?
Wallahi ishirwa yake ji.
To ki bashi gora mana. Yawa, gashi nan sha, sha. Iko sai Allah. Ikon Allah. Gudun hijira. Allah sarki. Wayo Allah, Allah ya baku sauƙi, mu ma ya bamu.
Allah sarki, ya haƙuri yaro, karɓi.
Karɓi yaron ma ya isha ayya. To yo yunwa.
Ya haƙuri.
Yunwa, yunwa.
Ga abinci.
Ye, ga abinci nan, ga abinci nan.
Me yawan kenan, ai na gode. Allah saka da alkhairi.
Ai dama Alawiya ƙyale ki kawai ne kika je. Amma ni na san cewa dama bulayi za ki bara a kufai. Aminu ya yi 40 sadaka kawai ike jira.
Wallahi inna, duk inda na san zan je in ga Aminu na je na duba ban samu ganin shi ba. Har ma abokanan shi na tambaye suka ce su ma sun kwana biyu ba su gan shi ba.
Alawiya.
Na'am baba.
Ba ke mashi tarho ba?
Ai ba ni da waya, da na gwada.
Allahu akbar. Ladungo.
Na'am malam.
In Allah yadda. In Allah yadda. Albarka kyautata da Aminu yake mana a gidan nan. Insha Allahu ba zai bata ba. In Allah su da Allah zai kuɓutar da shi.
Allah ya amsa malam.
Amin.
Allah ya amsa, Allah ya yarda da hakan.
Amin, amin. Abin sai addu'a.
Sai addu'a gaske.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir salamun qawlan min rabbir rahim.
Addu'a ce malam.
Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal kafirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. Allah, Allah, domin zatinka da kudurarka da ikonka Allah. Allah, na yi tawassuli da sunayenka kyawawa. Allah, na yi tawassuli da siffofinka mabuwaya. Allah, ka bayyana mana Aminu.
Summa inna alaina bayyana ba. Allah ka bayyana Aminu.
Amin, amin. Allah ka dawo mana da shi gidan nan lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
Alawiya, da za a ce za a samu wanda zai tambaye ni wace rana ce na fi jin daɗi, wallahi ina gaya miki zan gaya masa yau ɗin nan ita ce ranar da na fi jin daɗi.
Kai ko duk ranakun nan na duniya, ranakun nan na jin daɗi na duniya, Ga ranar haihuwanka, ga ranar sallah.
Haka ne, amma dai ina mai tabbatar maki da cewa wannan ranar ta fi kowace rana daɗi a gurina.
To sabida me?
Ai kasancewa ta shine karo na farko da na fara yin fira da ke, nake kallon murmushinki, kuma idona na kallon idonki, kuma nake jin murmushinki.
Da gaske?
A'a, gaske kuwa Alawiya. Ai ni ba abin da zan ce miki sai dai fatan alheri, sai kuma fatan Allah ya bar mu tare.
Ai ko Allah ba zai taɓa barin mu tare ba.
Ya? Saboda me kika ce haka?
Saboda duk cikin jin daɗinka wata rana sai ka mutu.
Eh, haka ne, amma in Allah ya yarda ba za mu mutu ba. In Allah ya yarda sai Allah ya cika mana burin. Ha? Kai? Lawiya? Yara su yi, manya su yi.
Wace yarinya ladidin baba. Ladin go ladidin baba.
Na baiwa Baraka nan da ƙarshen wata, idan ba har ba ta gaji ta dawo ba, zan ɗauki mataki.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
A bani kunun gyaɗa.
Oga, ka gane ta kuwa?
Amma me ya kawo mutanen nan cikin jama'a? Wannan babban hatsari ne a gare mu.
A dai juri zuwa rafi, wallahi wata rana sunan tulun dan wallahi fasashe.